Ka san yanzu idan ka zo da munafurci ko gulma ko sukan wani, sai wani ya ce wani lemu za ka sha? Sai an tambaye ka lemu da kalan lemun da za ka sha. Annabi Muhammad ya ce man hama muminan min munafiqin yagibuhu yab'athu Allahu yawmal qiyamati mala'ikatan yahmilahamahu min nari jahannam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ba wani mumini kariya daga wani munafiki da ya zo zai ci namansa, wani ya ɗauko hira za a zagi wani, za a ɓata wani, ai blackmailing ɗinsa, ka ba da kariya, ka hana maganar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tashi wasu mala'iku ranar tashin alkiyama, su kuma za su kare ka daga shiga wutar jahannama. Ku daina siya wa magulmata lemu don Allah jama'a, kun ji ko? A daina siya musu minerals don Allah, a daina, ba kyau, don su ji daɗin ba da labari. Saboda shi ɗan adam cikin halittar da Allah ya masa, in dai da ɗan abin sha mai daɗi ko na abinci mai daɗi, to ko ba a yi ba zai ce an yi. Ai ka kula da kyau, security SSS sukan ziyarci rumfan mai shayi, gidan abinci, restaurant haka, wani food is ready, duk sai su yi basaje. Wani da ya ɗebi shinkafa na gaya maka ya danna a baka, to idan ya dinga zaƙulo labarai da wanda aka da wanda ba a yi ba, sai an kira shi ƙarin bayani, kaga idanu sun yi lugu-lugu. Allah ka kare mu. Ƙasani ban san kiran ƙarin bayanin nan malam. Allah ya dacar da mu.